Masu sauraro za su san da wa muke magana yau.
Sunana Aminu Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Aminu Saira, darakta na shirin fina-finan Hausa kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited.
Fim ɗin Labari Na zango na uku ya yi nisa. Kwatsam sai gashi mun ga Mahmud ya mutu. Me yasa darakta ya kashe aka kashe Mahmud? Shin hakan baka ganin kamar zai ɗan rage su kallo, saboda da dama suna buƙatar ganin Mahmud da Sumayya?
Eh to, ai ba a season 4 ma yake yanzu, an gama season 3. Sannan kuma shi fim ai sai an gama complete kake iya gane cewa ina ne, musamman fim mai dogon zango. Fim mai gajeren zango za ka iya kallon sa awa ɗaya biyu an gama shi kenan, duk wani hukunci a riga an yi shi. Amma duk fim ɗin da aka ce fim ne mai dogon zango, za ka iya gane wane ya ƙare, wane ya mutu kenan, wane zai kaza, sai idan an ce yau fim masu shi sun yi declaring cewa ok, fim ya ƙare, to kaga duk wanda yake da wani ƙorafi zai yi.
Yanzu kenan duk da an nuno cewa Mahmud ya mutu kenan za a iya ganin kuma ba haka ba?
A jan wannan tambayar ta yi ai ma ake ta wannan ai nan silili suke nema.
A'a, wato nan silili ba, mun zo yin tsegumi ne.
Za mu tona, ai za mu tona asirin fim. Kawai da yadda na baki wancan, mutane su yi haƙuri a ci gaba da bin mu. Fim wane ya mutu ko wane ya ɓata ko wane ya ƙare. To sai fim mun busa usur an ce an gama fim. To shine za ka iya sanin cewa oke, wane kenan ya tafi kenan ko wane kenan. Haka shi gaskiya fim mai dogon zango yake.
Eh, kenan dai wannan za a bar mutane cikin tsammani ne da waswasin shin me zai wakana a gaba.
To akwai wannan yiwuwar hakan gaskiya. Insha Allah.
To tunda aka fara, za a iya gaya mana wani irin ƙalubale aka fuskanta a wannan shirin shirya wannan fim?
To wannan fim ɗin dai duk rayuwar duniya ba ka rasa ta da ƙalubale, to amma dai gaskiya kusan in ka kalli, in kai la'akari da nasarorin da aka samu, to kuma ƙalubalen sai ka ga ba wani abu ba ne, ba ma a counting ɗin shi. Na farko ƙalubale shine a damu, mu damu kawai shine ƙalubalen mu. Masu kallon mu ba su iya fahimtar yanayin yadda ake ɗaukan fim, ba kamar fim ne mai gajeren zango ba wanda za ka fita wata ɗaya ka gama. Fim mai dogon zango yana da wahala tun daga rubutunsa zuwa waye. To sanda muka tafi hutu gaskiya mun samu ƙalubale, mutane sun ta damu suka an waye, wasu ma ransu yana ɓaci, suna ganin wai dan ana son fim ɗin ne mutu ake ta musu janjani.
Ake jan ransu.
To abin da kasa ganewa, muna yin fim da dai kana yin sa da passion, sha'awa ta ƙarfi, kuma kana business ne, kana saka kuɗin ka yi abubuwa, ko ba haka ba ne, kuma enlightenment ne, kakan kawo wasu abubuwa da za su wayar da kan mutane a kai. So ba da za ka yi abun da kake da passion, kana son mutane su kalla, kuma ka yi abu da kuɗinka, kana buƙatar riba ta dawo. Akwai wasu saƙonni da kake so ka isar, kawai ka ajiye shi saboda wai ka ja janjani ko jan ran hankalin mutane. Mun kullum abin da muke so su fahimta, duk wani jan kafa da ake aikin yana da wahala, sannan muna iya bakin ƙoƙari mu ga ba ka rasa kurakurai, tunda abu ba wani saukakken littafi ba ne, lallai a ce ba za a samu kurakurai, za ka samu kurakurai, to amma mukan yi ƙoƙari mu takaita su ya zama na a nasarorin da rashin kurakuran ya fi kurakuran yawa. So abin da ya kamata su fahimta gaskiya kusan wannan shine kalubalen. Ko yanzu ma fargabar da take gaban mu kenan, mutane ana ta ƙoƙarin aikin, to amma dai dole za a gargarar da in bai kare ba sun ɗin dole sai an tafi hutu don ƙwaƙwalwa ta huta, su ma da suke cikin fim ɗin su huta, mu ma mu samu kuma ƙara ɗaukan sa a wani lokaci insha Allah.